أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, a yau muna ɗauke muku da bayani a game da fassarar mafarki. Amma jama'a, kada ku manta ku danna mana alaman subscribe, sannan ku share, ku yi like, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo ku samu bayani.
Mutumin da ya mafarki ya ga yaro ƙarami. Mafarkin yaro ƙarami, kamar yadda malamai suka yi magana, sun ce yana nuni akan samun mulki da samun bishara, sannan yakan yi nuni akan baƙin ciki. Saboda shi yaro ƙarami rainon shi dole sai yana gogayya da wahala ne. To amma mutumin da ya mafarki cewa wani yaro ƙarami ya zo wajen shi mai kyakkyawan fuska, to wannan ana mishi tawili da fuskoki ta fuskoki guda biyu, ko dai samun mulki ko dai kuma bishara akan wani abu na farin ciki. Sannan mutumin da ya mafarki, malamai suka ce amma idan bai ɗauke shi da hannunsa ba. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi ya ɗauki yaro ƙarami, to wannan yana nuni akan baƙin ciki ne da ɓacin rai. Sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi ya ɗauki yaro ƙarami, gashi an yafa ma yaron tufa a jikin shi, to wannan yana nuni akan zai tsira daga baƙin ciki. Sannan idan ya kasance yana cikin tsoro ne, zai samu aminci. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ya ga wani yaro ƙarami wanda ya sani yana wasa, to wannan mafarki malamai sun ce wannan mafarki ba abin yabo ba ne. Amma idan ya ga yaron cewa gashi yana sanar da shi abin da zai tabbata a gare shi na ƙayatarwa, kamar ilimi kenan, to wannan yana nuni akan kishiyan hakan ne, wato alkhairin ne kenan. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ya ga ƙaramin yaro daga ƙananan yara, daga yaran manya-manyan mutane, cewa gashi ya riƙe shi ya fuskanta zai kai shi gida, to wannan yana nuni akan tabbatan dukiya ne da ni'ima. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ga wani yaro ƙarami ya tozarta, to wannan yana nuni akan gushewan baƙin ciki ne. Wasu malaman suka ce kuma tintintini shi ne zai gurɓata. Sannan mutumin da ya mafarki cewa ya ga wani mutum ya zama ƙaramin yaro, to wannan yana nuni akan wannan mutumin mutuncin shi ne zai gushe, sai dai in sanda ya gan shi yana cikin farin ciki ne. To sannan mutumin da ya mafarki cewa gashi an haifan mishi yaro, to wannan yana nuni akan an haifan mishi wani yaro daga cikin yara, to wannan yana nuni akan baƙin ciki, saboda yara ƙanana bai yiwuwa a yi tarbiyyansu sai da gogayya da baƙin ciki. Sannan mutumin da ya mafarki yana da yaro ƙarami, sai ya ga ga yaron ya zama wani mutum babba, to wannan yana nuni akan mutuwansa ne. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fassarar mafarki. Idan kuna da ƙarin bayani, sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗin Ya Musa TV Gwada. Za mu kasance masu sauraron ku insha Allah.